Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da kuma shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Aisha Ali Jafar ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai a agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa shugaban Faransa Emmanuel Macron ya soki gwamnatin Trump kan bayar da saƙonni masu karo da juna game da yaƙin da ake yi da Iran. Iran ɗin ta gargaɗin cewa yaƙin da ake yi zai ci gaba har sai makiyanta sun yi nadama tare da miƙa wuya. A Najeriya, masana sun soma tsokaci kan rikicin da ya taso wa jam'iyyar ADC ta manyan 'yan adawa bayan hukumar zaɓe ta sanar da dakatar da amincewa da ɓangaren Sanata David Mark a matsayin shugabannin jam'iyyar.
Idan har ba a warware wannan matsalar ba, to fa jam'iyyar za ta shiga cikin rikici babba, kuma za ta kasa samun dama ta ma yin takara din akan a lokacin da ya dace.
A jamhuriyar Nijar, 'yan ƙasar na ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu kan ƙarewar wa'adin hamɓararren shugaban ƙasar Bazoum Muhammad a yau Alhamis.
Inda dai manda ta ƙare, ya kamata a ce ga yanzu ko a kai shi koti, in kun baya da laifi sai a sake shi.
Maido shugaba Bazoum ko ka a maido shi, wannan zance ya ƙare.
Muna fatan a sake shi ya dawo cikin iyalin shi lafiya.
To akwai waɗannan da ma wasu rahotanni a shirin, amma sai na fara da karanto labaran duniya. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya soki gwamnatin Trump saboda bayar da saƙonni masu karo da juna game da yaƙin da ake yi da Iran, yana mai cewa suna maganganu da yawa.
Il y a des gens qui défendent l'idée de libérer.
There are people who defend the
Ya ce akwai mutanen da ke goyon bayan shirin sake buɗe mashigar Hormuz da ƙarfi da yaji, amma mu muna ganin ba lalle hakan ya yi aiki ba. Macron ya kuma ce har-haren da ake kaiwa ba za su samar da mafita mai ɗorewa ba kan shirin nukiliya na Iran. Da yake magana a lokacin wata ziyara zuwa Koriya ta Kudu, Mr. Macron ya kuma bayyana kalaman shugaba Trump game da dangantakarsa da matarsa a matsayin abin da bai dace ba. Shugaban Amurkan, wanda ya zargi Faransa da gaza taimakawa. Kalaman shugaban Macron game da yaƙi bayyana kalaman shugaba Trump game da dangantakarsa da matarsa a matsayin abin da bai dace ba. Shugaban Amurkan, wanda ya zargi Faransa da gaza taimakawa a don sake buɗe mashigar Hormuz. Bayyana kalaman shugaba Trump game da dangantakarsa da matarsa a matsayin abin da bai dace ba. Shugaban Amurkan, wanda ya zargi Faransa da gaza taimakawa, ta yi Allah wadai da sakacin Iran wajen toshe mashigar, lamarin bayyana kalaman shugaba Trump game da dangantakarsa da matarsa a matsayin abin da bai dace ba. Shugaban Amurkan, wanda ya zargi Faransa da gaza taimakawa.
Tough terms because they know
Wakilin BBC ya ce Iran za ta gindaya sharuɗa masu tsauri kafin bayyana kalaman shugaba Trump game da dangantakarsa da matarsa a matsayin abin da bai dace ba. Shugaban Amurkan, wanda ya zargi Faransa da gaza taimakawa, bayyana kalaman shugaba Trump ga ƙarfin tasiri kan mashigar a yanzu. Ta ce jiragen ruwa, wato sakatariyar harkokin wajen Birtaniya ta ce jiragen ruwa biyar ne kawai suka ratsa ta mashigar a cikin sa'o'i 24 da suka gabata. A baya kuwa jirage 150 ke wucewa. Sojojin Iran na ci gaba da kai hare-hare da jirage marasa matuƙa da makamai masu linzami kan ƙasashen Gulf, tare da gargaɗin cewa yaƙin zai ci gaba har sai makiyan Iran sun yi nadama tare da miƙa wuya. Jami'ai a Saudiya sun ce sun kakkaɓo jiragen sama marasa da huɗu da suka gabata, a baya kuwa jirage 150 ke wucewa. Sojojin Iran na ci gaba da kai hare-hare da jirage marasa matuƙa da makamai masu linzami kan ƙasashen Gulf, tare da gargaɗin cewa yaƙin zai ci gaba har sai makiyan Iran sun yi nadama tare da miƙa wuya. Jami'ai a Saudiya sun ce sun kakkaɓo jiragen sama marasa matuƙa guda huɗu. Ita ma Abu Dhabi ta ce na'urorin tsaron samaniyar ta sun daƙile wani makami mai linzami da aka harba cibiyar hadarar tattalin arzikinta. A gefe guda kuma, kamfanoni da ke gudanar da manyan masana'antun sarrafa karafa biyu na Iran sun ce sun rufe saboda hare-haren Amurka da Isra'ila. Dakarun juyin juya halin Iran sun ce za su mayar da martani kan cibiyoyin sarrafa karafa da ke da alaƙa da Amurka a ƙasashen Gulf idan suka ga buƙatar hakan. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC.
'Yan sama jannatin nan huɗu na hukumar kula da sararin samaniyar Amurka NASA da ke balaguro zuwa duniyar wata ƙarƙashin shirin Artemis 2 na shirin zuwa mataki na gaba bayan kwana na farko a sararin samaniya. Kumban su mai suna Orion zai shirya wa mataki na gaba wanda ke da matuƙar haɗari. Mataki na gaba ya ƙunshi ƙara ƙarfin harba injinan kumban don inganta kewayawarsa ta yadda zai iya karaɗe duniyar wata. Yana buƙatar matuƙar ƙwarewa domin wani ɗan ƙanƙanin kuskure na iya shafar tafiyarsa. Ana sa ran balaguron na kwanaki 10 zai sa Amurkawa ukun da ɗan Kanada ɗaya su zama mutanen da suka fara yin tafiya mafi nisa a sararin samaniya.
A new era of space exploration has begun.
Wakilar BBC ta ce an buɗe sabon babi na yin bincike kan sararin samaniya. Ana gudanar da zanga-zanga a yankin Amhara na ƙasar Ethiopia domin adawa da babban zaɓen da za a gudanar nan da watanni 2. Ana gudanar da zanga-zangar ne a yankunan da ke ƙarƙashin ikon 'yan bindiga na ƙungiyar Fano waɗanda ke fafatawa da sojojin gwamnati. Masu zanga-zangar na kira da a kawar da gwamnatin Firayim Minista Abiy Ahmed. Ƙungiyar ta Fano ta gargaɗi mazauna yankin da kada su kaɗa ƙuri'a. Ana kuma zargin mayakanta da kashe jami'an zaɓe a watan da ya gabata. To ƙarshen labaran duniyar kenan. To yanzu kuma sai rahotanni kamar yadda watakil kuka ji a cikin labaran duniya. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya soki gwamnatin Trump saboda bayar da saƙonni masu karo da juna game da yaƙin da ake yi da Iran, yana mai cewa suna maganganu masu yawa. Da yake magana a lokacin wata ziyara da ya kai Koriya ta Kudu, ya kuma bayyana kalaman shugaba Trump kamar da dangantakarsa da matarsa a matsayin abin da bai dace ba. Ga rahoton Abdu Halilu.
Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump na hangen ƙasar Faransa a matsayin wata abokiyar gaba, wacce yake zargi da kasa da kuma ƙin taimakawa wajen yaƙi game da ƙasar Iran. Yana gaba ta musamman da shugaban ƙasar ta Faransa Emmanuel Macron kan wannan lamari. Trump ya sanar da cewa uwar gidan Macron Brigitte ita ce ta yi ƙoƙarin mayar da shi maƙetaci wanda baya tagazawa. To sai dai shugaban ƙasar ta Faransa Emmanuel Macron ya furta cewa waɗannan kalamai na shugaban ƙasar Amurka Donald Trump kalamai ne na wanda ba shi da tagara da ƙibla da kuma bai kamata shi ya yi furci a kansu ba. Ta ɓangaren dubarun siyasa ta duniya da diplomasiya, shugaban ƙasar ta Faransa ya sanar da cewa gwamnatin Trump na nuna alamar adawa ƙarara. Akwai maganganu barkatai da ba su da kan gado da suke watsuwa a ko'ina daga kowane ɓangare. Shugaban na Faransa ya ce suna buƙatar zama cikin natsuwa da yanayi mai nagarta ta yadda zaman lafiya zai dawo. Ba sa buƙatar turji da barazana idan suna son zama cikin natsuwa. Idan yana so shi ya ci gaba da yi, ba za su faɗar abu guda a yau ba, su dawo gobe su faɗi wani wanda ya sha bamban da wanda suka faɗa a shekare, a cewar shugaban ƙasar ta Faransa.
Rahoton Abdu Halilu kenan. To idan muka je Najeriya, Shugaba Bola Ahmed Tinubu na wata ziyara a yau a birnin Jos da ke tsakiyar Najeriya bayan wasu 'yan bindiga sun kashe aƙalla mutum 25 a ƙarshen mako. Yayin wannan ziyara ana sa rai shugaba Tinubu zai tantance halin da tsaron jihar ke ciki kuma zai gana da shugabannin al'umma da na siyasa akan matakan shawo kan matsalar tsaron da ya daɗa tsananta kwanan nan. Zaman ɗarɗar ya sake dawowa wayewar garin jiya Laraba bayan gwamnati ta sassauta dokar hana fita da ta sanya unguwar Rukuba. Daga birnin na Jos ga ƙarin bayanin da wani ɗan jarida mai zaman kansa Muhammad Shitu Tanko ya yi wa BBC game da ziyarar ta Tinubu.
To ita dai ba a riga an fitar da wani jadawali ba, amma dai ana tunanin kamar ba lalle ba ne ya shigo cikin gari ma, ana tunanin zai haɗu da masu ruwa tsaki, shugabannin al'umma, shugabannin addinai a can filin jirgi na Yakubu Gowon da ke cikin garin Jos. Amma dai a jawabi da ya fitar tun da abin ya faru, ya ba da umarnin cewa shugaban rundunar 'yan sanda na Najeriya ya kai da jama'arsa su shigo jihar Plateau, kuma wanda mun ga sun yi haka. Yau da safe muna gidan gwamnati mun ga shi babban sufeto janar na 'yan sanda Dusu ya zo, sun ganta da gwamna, kuma ya alkawarin za a karo jami'an 'yan sanda da cikin jihar Plateau domin su ba da tsaro da ya inganta. A maganan gaskiya, jami'an tsaron nan sun yi karanci, kamar da na gaya muke yanzu daga wasu jihohi na ga ana ɗauko wasu ana shigo da su. Ko zan tawa da shi mai girma gwamna ya da Janar na 'yan sanda ɗazu mun jiyo shi yana cewa suna roƙo a ƙaro musu jami'an tsaro, musamman 'yan sanda na musamman wanda ake kira mobile police, wanda ya ce da akwai su da yawa a Plateau, amma abin da ya faru a jihar Kwara ya sa bara an kwashe su a mai da su. Yana roƙo a sake ƙaro su nan, sannan a ƙaro kuma sababbin kayan aiki na zamani.
Wani ɗan jarida mai zaman kansa, Muhammad Shitu Tanko kenan. To tun da farko abokin aiki na Muhammad Buhari Fagge ya zanta da wani ɗan majalisar wakilai daga jihar Filato, Honorable Yusuf Adamu Gagdi, game da sake dawowar zaman ɗarɗar a jihar.
Kowa ya san halin da Jos take ciki yanzu na tashin hankalin da ya shafi gefen Angon Rukuba da kuma wanda kwanaki ya shafi karamar hukuma ta na Kanam, mutum 22 kenan a jihar Plateau a Kanam Local Government. Wannan hali ne ko mutum ɗaya aka kashe, kuma daga jihar da na fito, kuma a matsayin na wakilin mutane, halin da nake ciki ba hali mai daɗi ba ne, domin ran mutum ya fi komai, ko musulmi ne ko ba wadda ba musulmi ba, krista ne ko wanda bai da addini aka kashe, ba hali ne mai kyau ba, hali ne mai bukatan addu'a na mutane, mai bukatan addu'a mutanen Najeriya, mai bukatan ƙoƙarin yunkuri na mu wakilan mutane mu ingiza gwamnati ta yi abin da ta dace ta yi wurin kare rayukan mutane.
Wane irin labari kake samu ganin cewa bayan an ce an ɗan sassauta dokar hana fita, kuma an ce wani yamutsi ya ƙara tashi ranar Laraba da safe?
To ganin kwanciyar hankali da sauraron da matasa da mutanen Jos suka yi, shi yasa gwamnati ta ɗan sassauta wannan dokan. Ba mu san da cewa akwai har yanzu a cikin Jos wanda suke bukatan su samu sarari ne wurin ƙara rigima, wurin ƙara tashin hankali, ta da tashin hankali don neman kar a zauna lafiya.
Kana cikin masu ruwa da tsaki a wannan jiha ta Plateau. Kamar waɗanne matakai kuke ɗauka don ganin cewa an ƙara kaucewa faruwar wannan abu a nan gaba?
To abu ne da na sani, na zama shugaban kwamitin zama lafiya da shirya mutanen Jos akan faɗace-faɗacen da ke ta faruwa a Jos lokacin da nake mataimakin kakakin majalisar jihar Plateau. Na yi wata 9 ina bincike akan Ummul aba'isan rigirgima da ake samu, fitina ne da tana da sunaye daban-daban. Amma wannan lokacin siyasa ne, lokaci ne kuma da ya kamata mu mutanen Plateau mu buɗe ido mu mu faɗa gaskiya wa kanmu. Ninyan abin da aka yi a Angoru ba da abubuwan da suke faruwa a Kanam Local Government, ake kashe mutane musulmi da krista na Jos. Ana haka ne domin a samu yadda za a yi a tada hankalin Najeriya, ba Plateau ba. Ina kira ga matasa 'yan uwana su yi haƙuri, kar a yi amfani da su a ɓata Plateau. Ya mu koma ga Allah, mu kuma kirayi gwamnati ta yi abin da ya dace wurin zaman lafiya wa mutanen Plateau.
Honorable Yusuf Adamu Gagdi kenan, ɗan majalisar wakilai daga jihar Filato. To yanzu kuma sai fagen siyasar Najeriya, inda jam'iyyar haɗaka ta ADC ta auka cikin rikici bayan hukumar zaɓe ta Najeriya ta sanar da dakatar da amincewa da ɓangaren Sanata David Mark a matsayin shugabannin jam'iyyar, inda ta kafa hujja da wani umarnin kotu. Wani kusa a jam'iyyar, inji INEC, Honorable Bala Nafi'u Gombe ne ya shigar da ƙarar, inda babbar kotun tarayya ta Abuja ta bashi umarnin da ke hana ɓangaren su Sanata Mark ci gaba da gabatar da kansu a matsayin shugabanni. To ko mai matakin na INEC ke nufi ga ADC? Tambayar kenan da Muslim Muhammad Yusuf ya yi wa wani masanin shari'a a Najeriya, Farfesa Nasiru Aliyu, mai lambar babban lauya ta SAN.
Eh to, kaga in ka kalli abin rigima ta su wane ne shugabannin jam'iyya da kuma menene abin ya bisa, tun da an yi la'akari akwai ƙara da take gaban kotu. Ɗaya kaga tana Federal High Court, kuma sun tafi Court of Appeal su ɓangaren David Mark kenan. Wanda su ɓangaren shi Bala Gombe sun je neman cewa a ba su wato kuduri, injunction kenan ko, na hana INEC da kuma su ɓangaren David Mark gabatar da kansa shugabannin jam'iyya. Sun je da wato kuduri na gaggawa, ex parte kenan, da kuma on notice. So sai kotu ta ce a'a, ba zan ba da kudurin gaggawa ba, amma ku ba su takarda, shi ya kira kamar kuduri na sanarwa wanda za a sanar da su, wace motion on notice kenan, ku gaya musu cewa to su zo su faɗi dalilin da yasa ba zan ba da wannan odar ba. A wannan ne da aka je gaban kotu, sai su ɓangaren David Mark kaga sai suka yi kalubalanci hurumin kotu ma ta saurari shari'a, cewa tun da rigima ce ta cikin jam'iyya, Cikin gida kuma kotu ba ta da hurumi. To a nan alkali bai yarda da su ba, suka yi appeal. Sai court of appeal ta ce a'a, kotu tana da hurumi. Saboda haka sai kotu zan ɗaukaka ƙara, ma'ana ta ba da umarni cewa to I maintain status quo ante bellum, ma'ana wato kada a taɓa komai, a bar komai tsaya inda yake. To bisa wannan ne kaga su kuma hukumar zaɓe ya kasance sun samu takardu masu karo daga ɓangaren lauyoyin guda biyu, da ɓangaren shi Bala Gombe da kuma ɓangaren Sanata David Mark. To amma kuma INEC abin da ke cewa da farko ta saka sunayen ɓangaren David Mark a cikin portal ɗinta kenan. Ma'ana ta ɗauke su a matsayin shugabanni. To amma tunda ta ce Court of Appeal ta ce a koma yanda ake kafin wannan ƙara, sai ta ce to tun da yake bayan sai bayan kamar kwana 7 da aka riga aka shigar da karan nan aka shigar da sunan su ɓangaren Mr. David Mark, ta ce to su ma zan cire sunan su, zan tsaya. Ma'ana ita yanzu ba ruwanta da shi ɓangaren Bala da ke so a ɗauke shi a matsayin chairman, ba ruwanta da ɓangaren shi kuma David Mark.
Wasu suna ganin INEC ɗin ta yanke wannan mataki ne bayan da kotu ta ce a tsaya kowa inda yake. A lokacin da ta ba da umarnin akwai shugabancin su Sanata David Mark.
Akwai abin da ke fait accompli. Fait accompli shine idan ka kai kara gaban kotu ya kasance kai wani abu da zai kamar yi wato riga malam masallaci, sai kotu ta kan ce to kada a yi abin da za a zo a ce misali an yi riga malam masallaci. Saboda haka in ka abin da ita hukumar zaɓe take cewa to tunda an ce a tsaida da komai inda yake kuma antebellum, in an ce antebellum kafin faruwar abu. So abin da suke cewa tunda kafin mu shigar da sunan ku already akwai ƙara a kotu. Saboda haka bisa wannan su suke ganin hukumar zaɓe to abin da ya fi shine za su cire sunan su David Mark su ma.
Amma ya kamata hukumar INEC ɗin ta sa baki a irin waɗannan abubuwa tunda ana ganin kamar abu ne cikin jam'iyya.
Ai ka san ita hukumar zaɓe ni a ra'ayina ta samu kanta a hali mai tsaka mai wuya. Domin ai idan bata bi hukuncin da kotu ta bayar ba zai kasance ta yi contempt, ma'ana ta yi wa kotu karan tsaye.
Yanzu kamar taya wannan matakin zai shafi jam'iyyar ADC a hukumance?
Ai kaga yanzu kawai an kikara kenan. Ka san zaɓe ƙara matsowa yake yi. Ga kuma zaɓen cikin gida da kuma tsari da abubuwa, tunda kuma ka san hukumar zaɓe ta riga ta fidda jadawali ko? To idan har ba a warware wannan matsalar ba, to fa jam'iyyar za ta shiga cikin rikici babba kuma za ta kasa samun dama ta ma yin takara din akan a lokacin da ya dace.
Farfesa Nasiru Aliyu San kenan, masanin shari'a a Najeriya. To yanzu ƙarfe 3 ne da minti 17 a Najeriya da Nijar. Aisha Aliyu Jafar ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC.